To ni dai abin da ya kawo ni gurin nan shine MTN sun rufe min layi na har guda biyu. Saboda haka ni yanzu gaskiya ban ji daɗin abin da aka min ba, har ga Allah ban ji daɗi ba. Kuma 'yan uwana ga su nan na gansu da 'yan kudu da 'yan arewa, ga su nan dai a zazzaune a nan gurin, mutane suna ta waiting, suna ta jira. Wannan ai rainin hankali ne. Wai ana gaya mutane cewa wai ba network ma. Tun yaushe muka zo gurin nan? Akalla fa tun around fa 2 ne fa ko 1 ne muka zo gurin nan. Mu akan ma ba mu daɗe ba, amma ga wasu nan da suka daɗe a nan gurin, ga su nan a zaune, duk ransu ya ɓaci. Wannan ai za su yi musun customer ne.
So na zo ne an ce sai na yi registering NIN. Abin da ya kawo mu kenan, mai an blocking mana lines. So sun ce sai mun kawo NIN abin nan ɗinmu sannan a buɗe mana. Mun kawo, suna cewa ba network. So ba mu san ko me za mu masu ba, suna so mu zauna ne a nan mu ta zama ko menene. We don't know.
Abin da ya kawo ni saving damuwa na. Ina da matsala sosai. Gyaran layi na. Wannan layi nawa almost shekara 20. Da shi aka sanni, da shi nike business ɗina, da shi nike komai abubuwa na, al'amura na da shi nike yi. Gashi yanzu an zo an rufe shi. To muna kuka ga gwamnati, don Allah a taimaka. Don Allah a taimaka. Mu dai ba mu son tashin hankali. Ko ba gaskiya ba, zaman lafiya muke so.